Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Jikina da zuciya tana bar maka, ni ban yin abin da za na ɓata maka. Mafarki da nai idan na zama taka, za ka bani dukkanin kulawa da ƙauna. Kulawa da ƙauna.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Safiya ta dafe ƙirji tana kallon Alamin. Amma sam ya ƙi juyawa ya kalle ta, ya ci gaba da tuƙin shi kawai. Zuciyarta na harbawa da matuƙar gudu. Ta kwantar da bayanta a jikin kujerar. Maganar shi ce ke yi mata yawo a cikin kanta. Har suka isa gida bata san sun ƙarasa ba. Sai da motar ta tsaya sannan ta gane ai sun iso gida. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ƙofar ya buɗe ya fita, ita ma ta fito. Ya ce mu je gun darling sai mu yi breakfast ɗin, ta ce masa to. Ɓangaren darling suka shiga, ita har ta karya ma tana kwance akan kujera tana kallon fim. Suka yi sallama. Da murnarta ta ƙaraso. Alamin ya wuce dining yana faɗin, "Darling, yunwa muke ji sosai." Mamakin maganar shi ta yi, amma sai ta basar. Ta ce bar na yi serving ɗinku, akwai abinci. Nan suka zauna suka ci suka ƙoshi. Safiya ce ta fara tashi ta ce zan je gun su Iya kafin ka gama. Yau tun da safe ban shiga ba, ya ce da ita to madalla. Bayan fitar Safiya ne darling ta matso kusa da shi. Ya Amin, yau ba ku yi girki ba ne? Alamin ya gyara zaman shi sosai ya so mai mata bayanin dukkan abin da ke faruwa. Tun daga zuwan Sofi a jiya har yau. Sannan ya ce, Safiya ta ɓata min rai. Me yasa ba za ta faɗa min ba ita ce ta yi girki ba? Sai da na gane da kaina. Alhalin ta san yadda muke da su Sofi. Ina ce ta sanadin su ne na aure ta. Kai haƙuri ya Amin. Na san Anti Safiya ba za ta yi wani abu babu dalili ba. Eh, na san haka darling. Ya kamo hannayenta biyu ya dube ta sosai ya ce, shi yasa nake son ta darling. Na gano cewa ina matuƙar son ta. Ina son Safiya kuma ina son na ƙarashe dukkan rayuwata da ita a matsayin matata. Sai dai akwai shamaki tsakaninmu. Darling ta yi masa kallon tsanaki cike da tausayawa gami da tsananin mamaki. Wannan shine karo na farko da ta ji yayan nata ya yi mata zancen soyayyar wata mace. Ko da yake Safiyan ta cancanta a sota. Amma ya za su yi da Arfat, wanda saboda shi ma da ƙyar ta yarda za ta auri Amin ɗin. Kan alƙawarin ba ta da bambanci da budurwa. Sai dai don ta cece mu za ta yi wannan auren. Darling ta nisa ta ce, ka yi haƙuri ya Amin, babu wani abu da za mu yi. A yadda na fuskanci halin Anti Safiya, ko da tana son ka za ta iya dannewa don alƙawarin ya Arfat. Kuma ba zan so ka yi takara da ya Arfat ba, don mutum ne mai matuƙar kirki. Babu abin da zan ce kan wannan al'amarin sai dai na ce ka yi haƙuri. Ta faɗa cike da damuwa. Ko da Safiya ta koma gun su Iya suka gama gaisawa, ta samu guri ta zauna kamar yadda ta tarar suna ta kallo. Ita ma TV ɗin ta zauna take kalla. Sai dai abin mamaki sam hankalinta na ga kalmomin Alamin na ɗazu. Kokwanto ne ya shiga ranta. Shin da gaske ne abin da ya faɗa mata ko kuwa wasa yake mata? Ko kuma ma bai faɗi hakan ba, ita ce kawai ta ji hakan. Bayan sati guda, yau ta kama ranar Talata, wanda ranar Litinin mai zuwa ya kamata Safiya da Safra su koma makaranta. Cikin satin nan babu abin da ya canja tsakanin Al'amin da Safiya. Sukan gaisa idan sun haɗu, wanda haɗuwar ma ba sosai suke yi ba. Sofi kuwa ta bi dukkan wata hanya don cusa kanta a gun Alamin, amma duk a banza. Dan da wuri yake fita kuma baya dawowa sai dare sosai, wani sa'in ma gun darling yake kwana da cin abincin shi. Hakan ya damu Safiya sosai, duk ta damu, a ganinta ita ce sila. Sai dai shi yana yin hakan ne don ya samu sassauci, gudun kada ya karya alkawarin shi da kuma gujewa Sofi. Zaman duk ya gunduri Sofi ganin babu sa'a lamarin. Hakan ya sa ta yanke shawarar fitowa Alamin a true color ɗinta. Dama musabbabin zuwanta shine ta samu wani abu ya shiga tsakaninta da Alamin.
Su kala masa ciki yadda zai zama tilas ya aure ta. Amma har yanzu babu labari. Shi yasa yau ta kafa ta tsare sai ta yi jiran dawowarsa ko zai kai asuba. A ɓangaren Safiya kuwa tana shirye cikin kayanta na bacci, riga da wando. Amma rigar ta ɗan sauka, kuma ba shara-shara ba ce. Ta kama gashin kanta ta yi fakin da ribon. Sannan ta ɗauki ɗan gyale ƙarami ta ɗaure kanta. Ta zauna gami da kallon agogo wanda ya buga ƙarfe 10:30 na dare. Cike da matuƙar damuwa ta miƙe ta wuce ɗakin Al'amin. Duk da tsoron ɗakin da take ji, amma ta dake. Don ta ɗauki alƙawarin yau sai ta ba shi haƙuri, ta gaji da irin zaman da suke yi, domin ta san Al'amin sam ba haka yake ba. Mutum ne mai sauƙin kai sosai, hakan ya sa take jin bata kyauta masa ba. Kamar kullum fitilar gefen gadon shi a kunne, wanda ya sa ɗakin ya ba da launin bulu kalar fitilar. Ta samu tsakiyar gadon nashi ta zauna gami da dukunkune jikinta, tana addu'ar Allah ya sa ya dawo da wuri ta yi tabar ɗakin. Gabanta na faɗuwa kamar ƙadangarin ran nan za su fito, haka take gani. Nan bacci ya ɗauke ta a zaunan bata sani ba. Ƙarfe 11:30 ya shigo ɓangaren, bai tsaya ko ina ba ya yi ɗakin nasa. Sophie tana jin sassarai, hakan ya sa ta yi waje ita ma cikin sanda ta yau sama. Alamin ya ji kamar ana bin shi, sai dai bai tsaya ba ya shige ɗakin nasa. Kamar mutum ya hanga a kan gadon shi, ya ƙarasa gefenta wanda ko bai kalli fuskarta ba ya gane ta. Kallonta yake yi a tsanake tana baccin, amma fuskarta akwai alamar tsoro. Ya sa hannun shi ya ɗan taɓa ta. A tsorace ta farka tana ƙoƙarin riƙe shi, ya yi saurin riƙe ta. A hankali ta ɗaga kanta ta kalle shi. Ya Amin, kai ne? Ya gyaɗa mata kai. Me yasa kike bacci a nan? Ya Amin, kai nake jira, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kafin ta ƙara wata maganar ya sa hannu ya rufe mata baki, alamun ta yi shiru. Ƙofar yake kalla, hakan ya sa ita ma ta kalli ƙofar. Alamun mutum ya jingina suka gani, kasancewar irin ƙofar nan ta zamani ce, irin wacce za ka ga inuwar mutum. Ya miƙe ita ma ta yi saurin bin sa. Waye a nan ya faɗi hakan? Jin hakan Sophie ya sa ta saurin shigewa wani ɗan korido ya buɗe ƙofar, amma bai ga kowa ba. Su Safiya iyayen tsoro. Ta ƙara damƙe rigar shi. Leƙawa ya yi amma bai ga kowa ba. Ya tsaya a bakin ƙofar ya yi shiru, haka kawai jikin shi ke bashi Sophie ce. Safiya muryarta very slow ta ce, "I'm sorry ya Amin." Shi sam hankalinsa ma bai kai kanta ba. Kanta ya ɗan hanga sai ya juya ya kalli Safiya da ta riƙe masa riga gam tana ba shi haƙuri. Ya ce, "Safiya, baki min komai ba, me yasa kike bani haƙuri?" Amma ya Amin, yaushe rabonka da? Bata kai ga ƙarasa maganar bakinta ba, ta ji bakin shi cikin nata. Cak zuciyarta ta tsaya, haka ma numfashinta ta yi saurin rintse idanunta. Sophie kuwa da ke leƙen su yadda ta gansu ya sa zuciyarta bugawa da matuƙar ƙarfi. Wani kishi ne ya rufe ta, tuni ta gaza tsayuwa ta yi saurin dafe bango. Tana hawaye babu ƙaƙƙautawa. Lokaci guda kuma ta soma neman hanyar ficewa, don ba za ta juri ganin abin da ta yi tozali da su ba. Safiya kuwa wani yanayi na daban ta shiga, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ji ta yi jikin nata na rawa, gashi ba ta da ƙarfin ƙwace kanta daga riƙon da Alamin ya yi mata. Alamin kuwa ya yi hakan ne saboda Sophie, sai ya tsinci kanshi a wani yanayi daban wanda bai gane masa ba. Hakan ya sa ko da ya ga Sophie ta tafi bai sake ta ba, sai ma wani salo daban da ya canja wanda ya rikita Safiya, ya sa ta yin ƙasa saboda ƙafafuwanta da suka gaza ɗaukar gangar jikinta. Sai lokacin ne Alamin ya raba bakin shi da nata, ya tallafo ta da baya. Numfashi take saukewa, a hankali ya ɗago da ita. Da sauri ta ƙwace kanta ta yi waje tana ajiyar zuciya tamkar wacce ta yi tseren gudu. Cike da sanyin jiki ta shiga ɗakinta, ta jingina a jikin ƙofar ɗakin nata. Zuciyarta na harbawa sannan ta limshe ido. Alamin bai yi yunƙurin ya bi ta ba, har ta fice, ya zauna ya riƙe kanshi da hannayen shi. Shi kaɗai yake zancen zuci. Oh, me yasa haka? Why? Me yasa ne mata haka ne? Ya yi shiru sannan ya ɗora. Ina son ta sosai, ina matsanancin ƙaunarta. Bai dace ba sam abin da na yi mata. Ta taimaka min lokacin da babu wanda zai tsaya min. Ta yi min abin da babu wanda ya yi min. Amma ba laifinta ba ne, ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ganin ta ba ne. Zuciyata bugawa take yi saboda ita.
Dole ne na yi wani abu cikin gaggawa. Bayan kwana 2 ta kama ranar Alhamis. Cikin kwanaki biyun nan abubuwa sun faru, domin kuwa ɓangaren Sophie, tun lokacin da ta ƙyalla ido ta ga Alamin na kisan Safiya, kwanciyar hankalinta ya ƙare, wanda ya kai ta ga kwanciya a asibiti, domin a ranar ma da ƙyar ta waye gari. Bayan wayewar garin ta yi kiran Ramadan, wato yayanta, tana sanar da shi ba ta da lafiya, wanda hakan ya yi matuƙar tayar da hankalinsa. Na aka ɗauke ta zuwa asibiti, wanda Safiya da Al'amin ma ba su san an yi hakan ba. Sophie na kwance, hawaye na zuba daga idanunta. Ramadan yana kusa da ita. "Haba Sophie, ki daina zub da hawayenki mana, kina saka wa kanki damuwa." Ya sa hankacif ya goge mata hawayen, sannan ya ce, "Na ɗauki alwashin sai na yi maganinta," ya faɗa a zuci, sannan ya fice daga ɗakin. Safiya kuwa tun ranar da abin da ya faru take wasan ɓuya da Alamin, wanda shi ma ɗin bai damu da hakan ba. Don in ya fita ma tun safe baya dawowa sai dare wajen ƙarfe 10. Wani lokacin ko ya dawo da wurin ma gurin dalin yake wucewa ya zaman shi. Kashe gari Juma'a, saura kwana 2 Safiya da Safra su koma makaranta. Safiya tana zaune a kan daddumarta, ta idar da sallar azahar, tana addu'a. A hankali ya turo ƙofar ɗakin, wanda ya sa addu'ar ta katsewa. A ɗan tsorace ta yi saurin miƙewa tana ja da baya-baya cikin fargaba da kuma kunyarsa. Da sauri ta juya masa baya sannan ta ce, "Ya Amin, sannu da dawowa." Ya matso ya ja kujera ya zauna ya ce, "Duk ba wannan ba. Juyo ki ga." Ba tare da taso ba ta juyo. Ya dube ta da kyau ya ce mata, "Tun lokacin da abin nan ya faru ban samu na yi magana da ke ba. Ki yi haƙuri don Allah akan abin da ya faru. Ki sani ba wai na yi da gayya ba ne. Na yi ne kawai saboda Sophie na leƙenmu." Da mamaki ta kalle shi cikin ƙwayar idon shi, ya kau da kansa. "Don kiyaye faruwar makamancin hakan a nan gaba, shi ya sa na nemi canjin aiki. Ma'ana na karɓi aikin da Halifa ke yi, shi kuma zai amshi nawa. A taƙaice dai yanzu ba koyaushe zan dinga zama a Najeriya ba. Hakkin tafiye-tafiye yana wuyana, wanda idan Allah ya kai mu gobe ma ina da tafiya." Nan da nan jikin Safiya ya yi sanyi, sai ta ji kamar ta ce ya zauna kar ya je ko'ina, amma sai ta kasa. "Safiya, don Allah idan ba za ki damu ba, ina neman alfarma a gurinki kafin goben." Da sauri ta ce, "Ya Amin, ka faɗi koma menene zan yi maka. So nake ki ara min yau kawai mu fita tare kafin na tafi." Ta yi murmushi game da faɗin, "Ka fi ƙarfin haka a gurina ya Amin." Shi ma ya maida mata da lallausan murmushi mai tafiyar da numfashin mutane. Safiya ta kammala shirin ta tsaf cikin riga da skirt. Ta ɗauko gyale ta yi rolling abinta. Durawar da take ajiye agogonta ta buɗe. Tozali ta yi da zoben ya Amin irin wanda ke yatsanta, wanda dalin ta bata. A hankali ta ɗauko shi tana jujjuyawa. Wani tunani ta yi a zuciyarta. A hankali ta saɓule na yatsanta sannan ta maida na Alamin a gurin. Ta kalli zoben ya Arfat ta saka a inda na ya Al'amin yake. Ko kaɗan ba ta ji a ranta cewar abin da take yi ba daidai ba ne. Cikin zuciyarta ta ce, shi ma ya Amin ya cancanci kulawa. A mota ta tarar da shi, ya shirya tsaf cikin wani yadi mai kyawun gaske. Ya ja motar ya fita. Ramadan da ke ganin dukkan takunsu shi ma ya ja tashi motar ya fita tare da niyyar aiwatar da ƙudurinsa a yau, don ba zai juri ganin ‘yar uwar cikin halin da take ciki ba. Wani guri ne mai girman gaske can suka je, can gefe kuma restaurant ne, sannan a gurin akwai swimming pool wanda ya sa gurin ƙara sanyi, ga kuma bishiyu. Tebul suka samu suka zauna. Duk cikinsu babu wanda ke faɗin komai. Sai dai Safiya da zuciyarta wacce take cike da tausayin Alamin. Duk da babu wanda ke wa ɗan uwan shi magana, amma cikin zuciyarsu su kaɗai suka san me ke gudana. Domin wannan zaman a haka ya fi musu zama da shugaban ƙasa ma. Alamin baya wani damuwa in dai tana kusa da shi. Yakan tsinci kanshi cikin farin ciki ko da bata furta masa komai ba. Ramadan ya ƙaraso sai dai bai shiga gurin ba. Sai da suka kammala suka fito ya soma binsa a baya. Ya saka mask a fuskarsa. Ramadan sai da ya tabbatar babu mutane da yawa a titin, sannan ya fito da bindigar shi, ya sa aljihu, ya taka motar ta ƙara speed, ya je ya sha gabansu Alamin, wanda ya sa su yin gefen titi cikin wani ɗan daji.
Wani wawan birki Alamin ya ja yana tasbihi. Tun ba su yi birki ba, Ramadan ya fito ya tsaya a bakin motar shi yana cewa su fito. Cikin kaɗuwa da tsoro, Safiya ta riƙe hannun Alamin. "Ya Amin, kar mu fita, tsoro nake ji." Ya ɗan kalle ta kaɗan sannan ya buɗe motar ya fito shi kaɗai. Ramadan ya nuna masa bindiga ya ce, ita ma ta fito. Babu musu, Safiya ta buɗe ƙofar. Alamin ya ce, "No Safiya, kar ki fito." Da sauri ya zagayo ɓangarenta. Ya tokare ta da hannun shi, yana faɗin, "Yi zaman ki, ki bar ni da shi. Ka bar ta ta fito, kar ku bari na ƙaraso." "Ba za ta fito ba, ka yi abin da za ka yi." Alamin ya ƙara saka hannu ya tokare ta. Ramadan ya ga fa Al'amin sam ba shi da niyyar barin Safiya ta fito. Hakan ya sa yanke shawarar harbe su dukkansu, tun da dama an rasa yadda za a yi da shi. Cike da ƙaraji da ɗaga murya tana kuka ta ce, "Ya Amin, ka matsa na fito kar ya harbe ka." Shh, Alamin ya yi mata alama da ta yi shiru. Ramadan ya ce, "Okay, za ku mutu kenan dukkaninku tunda ba za ka bari ta fito ba." Cikin zafin nama da matuƙar ƙarfi ta ture Alamin wanda ya kai shi ga faɗuwa ƙasa. Hakan ya yi daidai da harbin da Ramadan ya yi, wanda ya so samun zuciyar Safiya. Sai dai sanadin jawo ta da Alamin ya yi ya sa ya samu damtsen hannunta. Da ƙarfi ta ƙwalla ƙara ta faɗo kan Alamin. A zabure cike da tsoro ya riƙe ta gami da ɗagowa zaune yana jijjiga ta. Ramadan ganin ya samu abin da yake so, zuciyar shi a ƙeƙeshe ya yi saurin shiga motar shi, saboda ganin Alamin na yi masa wani kallo kuma yana ƙoƙarin cafko shi. Bayan Ramadan ya arce ne, Alamin ya saka Safiya a mota, ya soma tuƙawa da sauri, tana zaune cikin azaba da raɗaɗin ciwo. Ta limshe idonta tana haki akai-akai, wanda kafin su ƙarasa asibitin numfashinta ya ɗauke. Gashi jininta sai zuba yake. Alamin kam ya rikice iya rikicewa, domin kuwa ya shiga cikin wani tashin hankali wanda bai taɓa shiga irinsa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rayuwata ita ce masoyiyana, wadda koyaushe take yawan yabona. Kwalliyarki tana ƙara so da ƙauna, duka mata kuma kin ɗara su suna.